Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na ga maganar wani bawan Allah, amma ban ji daɗin maganar nan ba. Kuma zan gaya mai abubuwa yanzu wanda suke kankama a cikin Jamhuriyar Nijar, wanda ci gaban da aka samu 100% hawan wannan bawan Allah Abdulrahman Tchiani. Nijar ta mallaki kamfanonuwa, ta mallaki kamfanin wuta nata na kanta. Bayan nan 24 hours duk ƙauyen da ka san akwai wuta a cikin Jamhuriyar Nijar, wallahi ba a ɗauke mai wuta. Akwai ƙauyen da sai kai wata 5 baka ga an ɗauke masa wuta ba. Wannan ci gaba ne ko ba ci gaba ba ne? Kaga an samu ci gaba. Sannan bayan wannan, Turawan mallaka sun san Nijar tana da ma'adanai, tana da uranium, tana da gwalagwalai, tana da diamond, tana da zinare, tana da fetur. Sannan cikin abubuwan da hawan wannan bawan Allah aka mallaka, an kwato uranium daga hannun macuta, mayaudara, azzalumai 'yan ƙasar Faransa. An kwato kamfanonuwa da dama wanda sun zama mallakin Nijar a yanzu. Da Nijar ba a sa ta cikin ƙasashe wanda ake ganin suna da tattalin arziki, amma yanzu ana sata. Da komi a Nijar kafin wannan bawan Allah Abdulrahman Tchiani ya hau, da komai sai dai ka ga Nijar baya. Amma yanzu Nijar ana sata san wanda suke da yawan arziki, da yawan ma'aikata, da yawan wanda suke da yawan ƙarfin sojoji, da yawan makamai. Kuma menene yasa zuwan wannan bawan Allah ne Abdulrahman Tchiani da yake yana da kyakkyawar zuciya? To hakan ne yasa talakawan Nijar har suka kai suka duba ƙoƙarin shi, suka ce sun ba shekara 5 su ƙara ganin me zai yi. Idan suka ga ƙoƙarin shi, za su baya shekaru bila adadin ya ci gaba da gyaran ƙasa. Balle ma yanzu ya gyara ƙasa, ƙasa ta tafi, saboda duk inda aka ce ma an samu zaman lafiya, to wuri ya gyaru. Sannan an gyara asibitoci, magani kyauta, an rage ma fetur kuɗi, abubuwa da dama barkatai. Wannan bawan Allah ya kawo ci gaba a cikin Jamhuriyar Nijar. Don haka babu abun da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli halin. Saboda wannan mutum mutum ne wanda yake da sanin addini, kuma addini ya ci gaba, addinin Musulunci ya ci gaba a cikin Jamhuriyar Nijar. Don haka muke kira da wanda suke ɓata gari a cikin Jamhuriyar Nijar su shiga hankalinsu, su shiga hankalinsu. Duk yadda suke so su ɓata mulkin wannan bawan Allah, wallahi ba za su iya ba. Ko ba haka ba? Saboda an je an yi wata maƙarƙashiya, ana so a ɓata mulkin wannan bawan Allah, aka sa 'yan ta'adda don a nuna kasawar shi, aka sa aka haɗa kai da Benin da Najeriya da Faransa, suka haɗa kai domin ana so a ga an ture wannan bawan Allah, a haɗa 'yan ta'adda domin a kawo tsaiko a cikin mulkin shi, a samu dai a sa ma talakawa ƙin shi. To da yake bawan Allah nan Allah ya tsaya mar, komai na tafiya daidai a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar yanzu haka. To babu abin da za mu ce sai dai mu ce talakawa su ci gaba da taya shi da addu'a. Ubangiji Allah ya ba shi sa'a da rabo mai albarka. Cikin watan azumin nan su miƙe tsaye su ta addu'a.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ban taɓa magana ba in kashe hoton mutum kamar irin haka, wani ɗan Nijar haka, don in zo mu yi magana akan shi, sai kai Muhammad Tuareg. Na ka buɗe live. Kana so ka kawo wani abu wanda déjà an yi shi ya huce. Ka ɗauko shi saboda ka buɗe sabon compte. Bari ka ɗauko shi ka tayar da hayaniya, ka tayar da rikici domin ka dawo da follower ɗinka. Mabiyanka kake so ka dawo da su, shi yasa ka zo ka ɗauko wannan hayaniyar ka kawo a social media. Na rantse da Allah, 'yan Nijar, na ƙalubalance shi Muhammadin. Shi da kuke kallo, ba wani idea da a cikin kanshi wanda zai kawo ma al'umma na ci gaba, baya da shi. Abinda na faɗa wannan maganar, ku da kanku ba kanku hujja.
Babu ranar da Muhammad ya kai kyamara domin jan hankali da kira da al'umma akan wani abu. Baya da wannan rana. Aikin Muhammad shine ya isko wata tasha ta saki wani labari ko an saki wani bayani akan Facebook wanda deja mafi yawancin al'umma sun gan shi, ya zo ya lauya shi, ya magana akan shi. Iya abin da yake ce na. Ko ya ji wata magana ya zo ya ce an yi kaza ko an abu kaza ya faru, ya ji kaza, ya ji kaza, ya ɗauko ya faɗi gashi kaza kaza ya faru. Iya abin da yake ce nan. Amma ya zo ya zamna da sunan shi karan kanshi, ga wani kira da zai ma al'umma ko ga wani abu, a'a. Abin da zai ɗauko gudana magana ɗan gaske, a'a, mun ji ɗan gaske ya kawo ƙabilanci, ya kawo ne. Shi yanzu abin da ya iya ce ne, yanzu ya buɗe sabon feji, ya ƙare roƙon mutane, dan Allah ba na buƙatar komi, sharing kawai ku yi min, iya sharing kawai na ci. Na ga ba kwa sharing. Abin da yake buƙata ce nan a yi mishi sharing, shi ya alfahari da followers, followers sun banza da yohi waɗanda ba sa gyara maka komai, ba sa tsinana maka komai. Idan za ka tara mutum 500,000, miliyan 100, idan za ka tara su, in dai ba ka da wani abu da kake musu wanda ke na ƙwarai sai tara hitana, to wannan followers sun ba su albarkace ka, ba su unhwane ka da komai ba. Ka je ka buɗe gida, ka buɗe live, ka ɗauko zancen ƙabilanci wanda ba ma buƙatar shi cikin ƙasar mu ta Nijar, ka ɗauko shi kana yi wanda baya da fa'ida. Me ye unhwanin ka? Me za ka samu? Yau abin da zan faɗa muku shine, 'yan Nijar, na rantsi da Allah, in dai haka za mu tai, wallahi babu da za mu ci gaba. Yau abin alfahari ne a ce ɗan Nijar ya iya kowane irin yare ne cikin Nijar. Ai ga yaruka na ana yi kala kala. Ai ana Faransai a Nijar. Yaren waye a France? Ina 'yan Faransa ke auren nan? Su waye Faransai waɗanda su Faransai na ai yaran su cikin Nijar? Wace kabila ta garin waɗanda su Faransai na yaran su? Amma ana yin shi duk bai dame ku ba. Amma saboda shugaban ƙasa ya iya yare har guda uku na ƙasa, ya zo ya magana a kansu, an yi wannan abun ya huce. Kai Muhammad ka zo ka ɗauko shi ka taddo shi ka maido shi baya domin ka tada hayaniya, domin ka tada hankalin mutane, ka jawo followers. To ina kiran ku 'yan Nijar, na rantsi da Allah wannan ba mutunan biya ba ne. Na rantsi da Allah wannan ba mutunan biya ba ne. Ku ɗoki wannan yana magana ne a karan kanshi, ba da yawun buzaye ba. Buzayen Nijar buzaye ne masu son zaman lafiya, masu son ci gaban ƙasa. Duk wani hauka da yake da wani hauragiya yana yin shi ne karan kanshi, ba ya da alaƙa da waɗannan al'umma. Dan ina Bahaushe in na magana da Hausa ba yana nufin cewa na yi magana da yawun Nijar ba, Hausa Nijar da gaba ba. Idan yana da burin ya kawo wani abu na ci gaba ya kawo, idan ba ya da niyya ba ya bar wannan shirmen ya tayi ya nemi wani abu ya tayi. Amma zancen ɗaukowa ƙabilanci, wallahi idan kun ji an ɗauko magana ƙabilanci akan wai buzaye kaza kaza, wallahi Muhammad shi yake ƙirƙiro, shi yake kata, shi yake kata. Duk abin da ya faru shi yake kashi. Ya ƙare da ɗan gaske, yanzu ɗan gaske ya yi shunshi da bakin shi, yanzu ya koma ƙirƙiro a gaban kanshi. Ya yi ta buzaye da Hausawa, ya ga bai ci riba ba, yanzu ya ɗauko ta buzaye da Zabarma, ya hilla ne an ce kaza. Shi kawai ƙoƙarin shi dai kawai shi tara followers ta hanyar tara hayaniya, shiga kan shi da shi da ɗimbin mabiya. Burin shi kenan, tunƙawon shi kenan. Kuma in dai sai na zo na muku irin waɗannan katuɓa rana zan samu ku bi ne, kada Allah ya sa ku bi ne. In dai sai na zo na tuna ci mutuncin wata kabila ko na zo na ɗauko wani abu na tashin hankali, ba na buƙatar ko followers sun mutum guda. Kada kowa ma in ya gana bidiyo saurara. In dai zan yi magana ta mutum ɗaya saurara ya fahimce ni ta yi shi ne. Kada kowa ya sharing, kada kowa ya saurara. Menene sai na tara kuna muku ƙarya, na ci mutuncin, na ci zarafin waɗansu al'umma, na zo yaudar waɗansu, na yi kaza, na yi kaza, shine burina. In na yi wannan in samu me? Me zan samu? Don haka wallahi 'yan Nijar ina kira zuwa gare ku, wannan mutum ba mutumin biyu ba ne. Ka buɗe live ka zo ka tara ana ta maganganu, kana ta kaza, kana ta kaza, kai kawai ka haɗa hayaniya, kai kawai ka haɗa tashi hankali, ka samu me? Me za ka samu? Me wani irin rufin asiri ba ka shi? Kana kowane irin rufin asiri, ka je ka rufa maka asiri, kai abin da yake da fa'ida. Yau duk abin da za ka yi a social media shi na za ka yi gobe ka a ganka a kalle ka da shi. In kai ka ci mutuncin wasu ƙabilu, suna kallon ka da daraja? Ba za su kalle ka da daraja ba. Ko kabila mutum biyu ne, idan ka ci mutuncin su ba za su taɓa ganin ka da daraja ba. Ta haka shine bambancin kabila baya da kyau. Kuma mu Nijar bamu da bambancin kabila, dukkan mu ɗaya muke, buzaye, Hausawa, Zabarma, Bare Bari, Gurmawa, wane ne, Hillani, duka ɗaya muke, duka kuma al'umma mu guda ce. Kuma ba ma son bambancin kabila a Nijar. Da haka in zaka je kai abaka, kai abakan gaba kanka, in kana da wata idea ko wani ilimi ko wani abu za ka je ka, amma magana kabilanci ka ashe mana ita. Ni mu Nijar ba ma kamar kabilanci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum. Wanga saƙo ne zuwa ga ɗan Cote d'Ivoire. Ku saurare sa.
Wallahi summa tallahi, gouvernement mu akwai racisme gare shi. Wallahi summa tallahi, CNSP ta yi bambancin kabila wanga wuri. Wallahi summa tallahi, Niger an yi son rai wanga wuri. Tunda babu.
To, Kun dai ji kaɗan daga cikin ire-iren kalaman da yake yi a nan. Jan hankalin da nake son na yi wa 'yan uwana al'ummar Nijar shi ne, Nijar al'ummar musulmi muke, kaso 99 Allah ya sa dukkaninmu musulmi ne, daga kowace ƙabila daga cikin ƙabilun da muke da su a cikin ƙasanmu. Irin masu waɗanga kalaman akwai su daga cikin kowace ƙabila. To amman ya ne za mu yi mu yi maganin masu ire-iren waɗanga kalaman? Mu yi maganinsu na ce, idan na ce mu yi maganinsu, ba mu ɗau makami mu yaƙe su ko mu buge su nake nufi ba. A'a, yana da kyau mu yi tunani, mu san matakan da ya kamata mu ɗauka don mu sa su daina irin wannan abin da suke yaɗawa. Dan akwai daga cikin kowace ƙabila daga cikin ƙabilun da muke da su a cikin ƙasarmu masu irin wannan ajandat, waɗanda suke yaɗa wannan ƙabilancin. Kamar yadda ni ce, yana da kyau mu yi tunani, mu san fikirar da za mu hito da ita wadda za ta sa su daina wannan yaɗon ƙabilancin da suke yi. Idan muka kasa ta hanyar tunaninmu, to yana da kyau hukuma ta shiga a cikin wannan. Ma'ana, a duk ƙasar da kake, a duk ƙasar da kake, kai ba ka son ƙabilanci, ba ka yin ƙabilanci. To a duk ƙasar da kake, ƙasar da shi mai wannan yaɗa ƙabilancin yake, kuna ƙasa guda da shi, idan kun yi da shi, kun yi jan hankalinsa, ya ƙiya ya daina abin da yake yi na ƙabilanci. Kun yi ba da tunaninku na ganin yadda za shi daina wannan abin, ya kasa shi daina, ya ƙi shi daina. To yana da kyau a ƙasar da kake, kai da ba ka son ƙabilanci, ka tara hujjoji a kan shi mai wannan ayyukan na ƙabilanci, shi wannan mai yaɗa ƙabilancin. Idan nace shi, ba ina nufin shi wannan ɗan Cote d'Ivoire ba kaɗai, a'a, akwai su cikin ƙasashe da yawa. Ka tattara hujjoji a kan abin da suke yi na ƙabilanci. A duk ƙasar duniya, ina tunanin mafi yawa, idan ba duk ba, mafi yawan ƙasashen duniya a yau, ƙasarmu tana da ambassadeur a cikinta. To a ƙasar da kake, ƙasar da shi mai wannan ƙabilancin yake, ka tattara hujjoji waɗanda za ka ɗauka ka zo ka gabatar ma ambassadeur tamu ta wannan ƙasar. Wane kaza ga abun da yake yi. Mun yi kira da shi daina, ya ƙi ya daina. Ita gwamnati ta san menene ƙabilanci, ta san menene ɓannat ƙabilanci, ta san menene illat ƙabilanci. Ka zo da hujja a gaban ambassadeur. Ka nuna masa ya gani, ya tabbatar da cewa tabbas gaskiya ne abin da ka faɗa. To inda ka gabatar ma hukuma, to yanzu hukuma aiki ya rage nasu. Su suka san yadda za su yi su dakatar da wannan abun. Su suka san yadda za su yi su dakatar da wannan abun. Ni bari in gaya muku, a nan da nake ƙasar Libya, wallahi masu wannan ɗabi'a su daina. Wallahi su daina. Akwai waɗanda na tattara hujjoji a kansu, ina faɗi don mutane su sani, don masu wannan ɗabi'a su sani. Wallahi akwai waɗanda na tattara hujjoji a kansu bila adadin. Wallahi in zo in gabatar da su kaɗai abban gabatarsuwa ba, amma lokaci na zuwa. Uzuri muke ma rayuwa ta ɗan adam wanda hito neman abin da za ya ci ya ciyar da iyalinsa. Uzuri muke masa, amma wallahi na tattara hujjoji a kan waɗanda suke ƙabilanci a nan ga cikin ƙasar Libya don ku sani, kuma wallahi in ba ku daina ba, lokaci ya yi gab da za ni kai su inda za a duba a tabbatar da abin da kuke yi, a san matakin da za a ɗauka a kanku.
Jungle.